أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 25 ga watan Zulhijja, wata na 12 a jerin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447. Muna ma Allah ta'ala godiya da ya sake dawowa da mu a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam na Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Karatunmu wanda ya gabata mun tsaya ne akan hadisai, wato hadisi na 611. A yau insha Allah ta'ala za mu tashi bisa kan hadisi na 612. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: الميت يعذب في قبره بما نيح عليه، متفق عليه، ولهما نحوه عن المغيرة ابن شعبة رضي الله عنه. Daga Ibn Umar, yadda Allah ta tabbata a gare su, daga annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: almayyitu, mamaci, yu'azzabu fi qabrihi, ana yi mai azaba a cikin kabarin shi, bima niha alaihi, sanadiyar kukan da aka yi mashi, muttafaqun alaihi. Walahuma nahau, ma Bukhari da Muslim suna da kwatankwacin wannan hadisin anil Mughira ibn Shu'ba, daga Mughira dan Shu'ba radiyallahu an, yadda Allah ta tabbata a gare shi. Wannan hadisin yana karantar da mu tabbashin cewa akwai azaba kabari. Wannan hadisin ɗaya ne daga cikin dalilan da suka tabbatar da cewa akwai azaba a kabari, domin ya ce almayyitu yu'azzabu fi qabri. Sannan wannan hadisin yana cikin darasin da ya karantar da mu haramcin yin kukan mutuwa ga mamaci. Don haka kukan mutuwa, kamar yadda ya gabata, wanda aka haramta shine wanda ke da kwai ɗaga murya ciki da raki. Kenan wannan haramun ne, kuka irin wanda ke da kwai ɗaga murya da raki da ambatan alheran mamaci, ai ta zane, aiwa na ya tahi, shine mai kaza, shine mai kaza. Wannan shine anniyaha wanda aka haramta. Don haka sannan wannan hadisin, bayan hadisin da ya gabata dama ya nuna wannan, to shi wannan ya zo da ƙarin fa'ida, shine ya nuna wannan kukan na raki da ɗaga murya yana iya zama sanadiyar yi wa mamacin azaba. Wannan hadisin kenan ya nuna cewa domin bima niha alai, wannan bima ai bi sababi ma niha alai, sanadiyar kukan da aka yi mashi, kenan ana mai azaba sanadiyar kukan mutuwan da aka ɗora yi mai. To wannan hadisin yana da rikici ta wata fuska. Rikicin da ke gare shi shine aya Alqur'ani ta ce wala taziru waziratun wizra ukhra, wata rai ba ta ɗaukar laihin wata rai. To yanzu wannan mutum ya mutu, kaga ai tunda ya mutu shikenan aikin shi ya yanke ko? To amma sai wasu suka zo suka yi zaune inuwa suna kuka, suna raki, suna malako kuwa, suna birkiɗoɗo ne ga ƙasa, shi kuma sai ana ɗirkaka mai azaba a cewa ya ce ama kuka. To kaga ai abin bai shahe shi ba, kuma ba laihin shi ba ne, kuma ba shi ya aikata ba ko? To wannan yasa malamai suke da maganganu bisa kan wannan hadisin. Magana ta farko shine malaman da suka mai da hadisin kwata-kwata suka ce kai wannan hadisin za a yi watsi da shi ne. Me yasa za a yi watsi da shi? Suka ce saboda ya saba ma aya wala taziru waziratu wizra ukhra. Shi kuma hadisin ya saba ma aya dama watsi ake yi da shi. To ai sai in ya saba ko? To dan haka cikin malaman da suka yi watsi da wannan hadisin akwai Aisha Ummul mu'minina radiyallahu anha. Ta an karanta mata wannan hadisin ta ce kai kawai ba yiwa. Sai ta karanto aya ta ce ga yana Allah ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra. To amma hadisi ya inganta, ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ba za a yi watsi da hadisin ba, sai dai a yi watsi da mi? Da maganar wanda ya watsi da hadisin ko ma waye. A yake nan wurin wanda ya ce a yi watsi da hadisi ya zama dole mu yi watsi da zancen shi. Saboda ba shi ba ne dan aikin Allah ko? Aisha Ummul mu'minin radiyallahu anha tana cikin waɗanda suke da ra'ayin cewa wannan hadisin ba a yin aiki da shi, ya ci karo da aya.
Amma maganar Aisha a nan ba a aiki da ita, saboda ita ma magana ta ci karo da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma matuƙar ana iya daidaitawa tsakanin hadisi da aya, kenan babu buƙatar a yi watsi da shi. A inda za a yi zancen cewa a yi watsi da hadisi shine lokacin da ya zamanto an samu cin karo, cin karo wanda ba a iya haɗa tsakaninsu. In kuma duk inda aka samu cin karo ko ma ana iya haɗa tsakaninsu kai watsi ake da ita, to a ayoyin wata rana sai kai watsi da su. Wadda zan ka kalli ayar da ta ce innaka la tahdi man ahbabta, me ta ce aya? Ba ka shiryarwa ko? Wancan kuma sai ta ce wa innaka la tahdi, wallahi kana shiryarwa. To sai ka yi watsi da biyun kenan ko? Da haka kaga ba za ka yi watsi da su ba, sai ka dawo ka yi bayani irin wanda masu ilimi suka yi bayani. Suka ce shiriya kala biyu ce: akwai shiriya ta datarwa wadda Allah kaɗai ke yin ta, akwai shiriya ta nuna hanya wanda kowa ma yana yin ta, walikulli qaumin had. Ga ce to lokacin da aka kore wa annabi, an kore mai shiriya ta datarwa wadda wannan aikin Allah ce, shi bai yin ta, Allah ne kaɗai ke iya kimsa shiriya cikin zuciyar mutum ya ɗora shi akan daidai. Amma manzon Allah aikin shi shine bayani, ya bayyana, ya nuna, ya yi bayani, ya ce ga hanyar kirki. Daɗa dubara ta rage ga mai shiga rijiya, ko kabi ko kakkabi. To in aka ce wa innaka la tahdi, yana wace hidaya ake nihi? Hidayatu tawfiq, wannan Allah ne kadai ke yin. Wa innaka la tahdi, wace hidaya ake nihi? Hidayatul irshad wal bayan wad dilala, ita kuma wannan kowa ma yana yin ta da sauran annabawa. To kaga kenan tunda wannan hadisi ana ganin kamar ya ci karo da aya, to sai a duba a ga ana iya hada tsakaninsu. Sai wasu malamai suka ce eh, ana iya hada tsakaninsu. Shi wannan hadisin abin da yake nihi, duk mutumin da yayi wato ya san ana kukan mutuwa a al'adansu, kuma ya ƙi hana mutanen shi, kuma bai masu wasici ba da cewa kar a mai kukan mutuwa, kenan ya yarda a mashi, don haka kenan ya shahe shi. Suka ce don haka ya shahi duk mutumin da ya yarda da abin da ake yankin su na kukan mutuwa, kuma yamma ya wasiya ya ce in na mutu don Allah a dagargaje a mana kuka bakin gwalgwado. Kasan akwai masu wasiya lokacin jahiliya, kamar yadda wani ya ce idza mittu fan'ini bima ana ahluhu wa shuqqi alayya aljayba ya binta ma'badi. Yace idan nan mutu fan'ini bima ana ahluhu, ki mana kukan mutuwa gwalgwadon yadda na cancance shi, ki kalli darajata da kimata, sannan ki ga irin kukan da na dace da shi ki mani. Yace banda kuka ki hada da barke zane da mata ke yi, wa shuqqi alayya aljayba ya binta ma'abadi, ki barke zane a kaina ya ke binta ma'abadi. Ma'ana ki dora kuka irin na jahiliya kenan, ki yi hargowa, ki yi raki gwalgwadon matsayina, sannan ki barke zanenki. Kaga wannan me yake yi? Wasiya yake yi a mashi kuka, a kalli girman shi da darajar shi, a mai bakin gwalgwadon matsayin shi. To sai suka ce don haka wannan hadisin yana magana ne akan waɗanda suke wasiya cewa a yi masu kukan mutuwa. In kai wasiya a aikin ka ne. Wani ya zo ya ce wala taziru waziratu wizra ukhra, ya ga ba wizra ukhra ba ne, wizra hani. Da haka in kai yi wasiya wanga laihinka ne, ka san dama mutanenka suna kukan mutuwa kuma sai ka ziga su ma su maka, sai a ɗora ma azaba saboda wannan kukan mutuwa. Wannan shine ra'ayin wasu malamai. Sai ra'ayi na uku. Ra'ayi na uku, wasu daga cikin malamai suka ce yo ainan ba ma azaba ba ake nihi kwata-kwata. Almayyitu yu'azzab, suka ce ba azaba ba ake nihi ta wuta ko ta shigar da shi wuta ko ta ana nihi yu'azzib, yu'azzab ay yata'allab, ana yana jin raɗaɗi. Kenan mamaci yana jin raɗaɗi game da kukan da ake mai, yana jin zahi, ka inda ina da iko da na zo na hana su, kaji da Allah suna ta kuka. Saboda wasu dalilai sun nuna cewa duk in aka ambace ka da wani abu to mala'ika sai ya ce haka kake ko, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a wani hadisi, da wani ya mutu mutane suka ɗora raki ana wajabala ya kai ɓaɓɓakeken dutsen nan, sai mala'ika ya zungure shi, ce dama kai ɓaɓɓakeken dutse ne, yau mun rasa babban jarumi mun shiga uku. Sai mala'ika ya zungure shi, shi a kai jarumi ne. Sai suka ce don haka yu'azzabu bima niha alaihi, ana nihin kenan yana jin raɗaɗi, yana jin takaici. Suka ce wannan shine ma'anar yu'azzab. To abin da yake inganci shine mi Shine fassara hadisi akan zahirin shi, yu'azzaba ana mai azaba, kuma yana cikin ahadisul wa'id. Saboda haka hadisai ne wanda suke alƙawali nan narkon azaba ga wanda ya aikata da haka yana nan akan zahirin shi ba tawili. Wannan shine inganci, Allahu a'lam. Wa an Anas radiyallahu anhu qala شهدت بنتا للنبي صلى الله عليه وسلم تدفن ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس على القبر فرأيت عينيه تدمعان. رواه البخاري. Wannan hadisin daga Anas yadda Allah ta tabbata a gare shi. Anas ya ce, na halarci wata ɗiya ta ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, tudufanu ana rihita, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama jalisun, kuma manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana zaune alal kabri, akan kabarin nan, fara'aitu ainihi tadma'an, sai na ga idan shi biyu suna zubar da hawaye. Rawahul Bukhari, Bukhari ya rawaice shi. Malam ya kawo wannan hadisin ne bayan wancan domin ya nuna cewa akwai bambanci tsakanin zubar da hawaye da kuma kukan mutuwa. Shi kukan mutuwa wanda aka hana ba wai kuka ba ne zalla da hawaye, a kuka ne tare da maganganu da sabbatu. Wani ma sai ya hada da burkiɗoɗoniya, ya hada da zanen abubuwa ko zana alkhairan mutum ko makamantan. To irin wannan shine anniyaha wadda aka haramta. Amma zubar da hawaye da ido wannan ba a haramta shi ba a musulunci. Kaga wannan hadisin ya tabbatar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko? To ba ma sau ɗaya ba ko sau biyu, sau da yawa an sha samun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayi mutuwa idan shi su kwararar da hawaye. Wata rana kamar yadda hadisi wato ya tabbata, manzo Allah sallallahu lokacin da aka dago mai wani yaro dan ɗaya daga cikin ƴaƴan shi yana ɗaukar rai, manzo Allah da ya rungume shi sai idan shi ya zubar da hawaye. Don haka hamma wato Abdurrahman bin Auf ya ce, ma haza ya Rasulullah, me wannan ya ma'aikin Allah, kuma kai da girman ka? Sai manzon Allah ya ce masha, hazihi rahmatu ja'alaha Allahu fi qulubi man sha'a min ibadi wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi ruhama. Sai ce ai wannan rahama ce, tausayi ne, jin kai ne, Allah yana sanya shi cikin zukatan wanda ya ga dama daga cikin bayin shi. Yanzu wani shi ko ya lalabi kukan bai samun shi saboda ba tausayin Allah bai sanya wannan rahama ba. Kyamas kama an jika tsakuwa, yayi ta ƙoƙarin yayi kuka yayi kuka, wallahi ba zai yi ba. Ko wani bawan Allah yake cewa shi da mamashi ta mutu ya so ya kuka wallahi. Ya ce wallahi ya ji zahira bai kuka ba. Ya ce don ya nemi kukan nan ta ko'ina kawai ya zuwa. To amma abin da zai baka mamaki yanzu kuma tana yiwa in ya tara kuɗi aka ɗauke ka ga yana kuka. Tana yiwa in ya ji shirga ta kai shirga kuma ka ga yana kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin addu'o'in shi yana cewa Allah ina neman tsarin ka min ainin la tadma, game da ido wanda baya hawaye. Rahama ce Allah yana zaɓen wanda ya ga dama ya sanya a cikin zukatansu. Amma yanzu mutum ya zama yana da irin wannan zuciyar mai saurin kuka saboda tausayi ko saboda to sai ga yanzu ya zama abin izgili ga 'yan TikTok ma. Irin zamani yanzu ɗauko shi za su ɗora ɗorawa suna mai izgili suna wulaƙantar da shi. To Allah kiyaye. Don haka wannan hadisin Anas yana ba da labarin cewa ya halarci wata ɗiya daga cikin ‘'ya'yan manzo. Ga ya bai a faɗi kowace ɗiya ba ce ko? Yasa malaman sharhi wasu sun ambata cewa Zainab ce, wasu sun ambata cewa Ruqayya ce, wasu sun ambata cewa Ummu Kulthum ce, domin waɗannan duka ‘'ya'yan manzon Allah ne, kuma duka sun rasu manzon Allah yana da rai. To amma sai dai wanda ya ce Ruqayya ce magana shi ba gaskiya ba ne, saboda kwata-kwata ita Ruqayya lokacin da ta rasu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ina? Yana wajen yaƙi. An huta wajen yaƙi ko? An huta wajen yaƙin Badar, aka bar Usman radiyallahu anhu ya kula da ita, kamin a dawo ta rasu aka rihe ta. Ta haka ke na wannan zancen bai da inganci. To amma tana iya zama Ummu Kulthum ko ta zama Zainab. Saboda ita Zainab ita ce matar Abul As, Al-As ibn Abul Rabi. Mata Al-As ibn Abul Rabi ta kuma Ruqayya kaga ita ce wadda Usman bin Affan ya aura. Ta rasu. Manzo Allah sallallahu ya ƙara aura mashi Ummu Kulthum.
Ita ma ta rasu. Manzon Allah ya ce inda ina da ta uku da na ƙara maka. Zunnurai ne kenan. Saboda haka ɗaya daga cikin ƴaƴan manzon Allah sallallahu wanda wasu suna hihita cewa Zainab ce. Ana rihita manzon Allah sallallahu idan shi yana zubar da hawaye. Inma ma'ana dai mahallu shahid shine cewa yin hawaye lokacin mutuwa, to wannan baya nuna mutum yayi kukan mutuwa. Kuma kamar yadda manzon Allah sallallahu ya faɗi, tausayi ne Allah yana sanya shi cikin zukatan wanda ya ga dama. Allah ya ga dama kawai sai sa zuciyanka ba ta da wannan, duk abin da zai faruwa kawai. رواه البخاري. وعن جابر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تدفنوا موتاكم بالليل إلا أن تضطروا. أخرجه ابن ماجه وأصله في مسلم، لكن قال زجر أن يقبر الرجل بالليل حتى يصلى عليه. Daga Jabir yadda Allah ta tabbata a gare shi, lallai annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, la tadfinu mautakum bil layl, kar ku rihe mamatanku da daddare, illa an tudtaru, sai dai idan kun takura. Akhrajahu Ibnu Majah. Ibnu Majah ya fitar da wannan hadisin, wa asluhu fi Muslim, asalin shi yana cikin Muslim. Lakin qala, sai dai can ya ce zajara an yi qubar rajulu bil layl, manzon Allah ya tsawatar game da a turbuɗe mutum a cikin dare hatta yusalla alaihi, har sai an yi mai sallah. To wannan hadisin yana magana bisa kan rihe mamaci, wanda can baya an yi magana kan hadisan da suka yi bayanin rihe mamaci. To kamata ya a ce an kawo shi can, kuma sai malam ya bar shi nan wurin ya kawo, ya yi dacewa da can don layin ya zo daidai. La tadfinu mautakum bil layl, ya ce kar ku rihe mamatanku cikin dare. Ina wannan hadisin yana nihin ba a rihe mi, ba a san rihe musulmi cikin dare. To kenan tunda manzon Allah ya ce kada a rihe, rihewa in aka rihe ya zama haramun ko ya zama makaruhi? To ba haramun ba ne rihe matacce cikin dare, sannan kuma ba makaruhi ba ne. Saboda wannan riwayan ta Muslim da ta nuna, kuma sannan shi kan shi hadisin kaje ya ce illa an tudtaru, sai dai idan kun takuru kun matsu, to in kun matsu kawai sai ku je ku rihe shi. Sannan kuma riwayar nan ta Muslim ta ce manzon Allah ya tsawatar game da arihe mutum cikin dare har sai an yi mai sallah. Shi yasa wato malamai suka dubi hadisin suka ce hadisin baya nihin haramtarwa kwata-kwata, kuma baya nihin cewa makaruhi ne. A abin da yake nihi shine matuƙar dai ba za a samu a suturce musulmi ba yanda ya dace, a shirya gawan shi da kyau, za a mai bara-bara, to bai kamata ba, kawai a bari haddasa shi. Amma in dai an samu wanda za su yi tsaye-tsayin daka wajen yi mashi duk abin da ya dace, kuma a samu al'umma wanda za su zo a yi mai sallah, ba za a samu karamcin jama'a ba, to duka babu matsala in dai za a iya mai komi cikin dare, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rihe da dama daga cikin sahabban shi cikin dare. Sannan kaga inda haramun ne da ba zai yi ba ko? Manzon Allah ya rihe da dama daga cikin sahabban shi cikin dare. Abubakar yaddan Allah ta tabbata a gare shi lokacin da ya rasu cikin dare aka rihe shi. Aliyu ibn Abi Talib yaddan Allah ta tabbata a gare shi lokacin da Fadima ta rasu tana hannun shi diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin dare ya rihe ta. Kenan duka waɗannan suna nunin cewa sahabbai sun san ba haramun ba ne, kuma sun san ba kuskure ba ne. Sai dai kawai in ana neman menene mahihici, to mahihici cikin biyan shine a rihe mutum da rana yahi, amma ba haramun ba ne, ba kuskure ba ne rihe shi da daddare, musamman ma in an samu wanda za su iya tsayawa su bai komi, a mai wanka, a suturce shi, a mai lakahani da kyau, a mai sallah, duk abin da ake a mashi, kuma a kyautata yi mai kabari. To in dai za a iya yi, to babu matsala, ba haramun ba ne zuwa a rihe mutum cikin dare. وعن عبد الله بن جعفر رضي الله عنهما قال: لما جاء نعي جعفر حين قتل قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اصنعوا لآل جعفر طعاما فقد أتاهم ما يشغلهم. أخرجه الخمسة إلا النسائي. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Ja'far. Abdullahi dan Ja'far radiyallahu anhuma, da Allah tabbata a gare su. Kala ya ce lamma ja'a na'yu Ja'far, lokacin da sanarwar mutuwan Ja'far ya zo, To kaga mi magana kan sanarwar mutuwa ko? Dan haka wanga wanda ya halatta ne, ba wanda bai halatta ba. Lokacin da sanarwar mutuwan Ja'far ya zo, hina kutila, lokacin da aka kashe shi. Ja'far wannan shine Ja'far ibn Abi Talib, dan uwan Ali ibn Abi Talib, shakikin shi ne. To lokacin da sanarwar mutuwan shi ya zo, Ja'far yana cikin magabata na farko-farko a musulunci, kuma yana cikin wanda suka yi hijira ta farko zuwa Habasha. Naka yana cikin wato sahabbai masu daraja masu girma. Lokacin da za a je yaƙi, manzo Allah ya samu labarin Rumawa, Turawa suna ƙoƙarin shishiryawa don su kawo masha hari su yaƙace shi. Sai manzon Allah ya shirya cewa shi zai yi masu rigagi. Sai ya shirya tawagar yaƙi. Aka samu wato mayaƙa kusan mayaƙi 3,000. Sai manzon Allah ya naɗa Ja'far, ya ce kai ne shugaba a wajen yaƙin, kai za ka riƙe tuta. Idan an kashe ka, to Zaid ibn Harisa shi zai karɓi tuta. Idan an kashe shi, to Abdullahi ibn Rawaha zai riƙe tuta. Haka wannan yanzu kai ne da wuya ka ta yaƙin nan. Manzo Allah sallam yake faɗin cewa wane ne shugaba, in an kashe shi wane, kenan akwai yiwuwar akwai matsala, domin shi ya ba da labari tabbatuwa yake. Amma ka dubi ƙarfin imanin sahabbai, duka suka tahi. Manzo Allah sallam ya faɗa wa Ja'far, kai zaka riƙe tuta, kai ne shugaban yaƙi. In an kashe ka, Zaid ibn Harisa shi zai riƙe tuta. Idan an kashe shi, Abdullahi ibn Rawaha zai riƙe tutan nan. Haka kawai aka je aka haɗu wani wuri cikin Sham wanda ake kiran shi da suna Mu'tatu, za ake ce ma yaƙin ghazwatu Mu'ta. Su Rumawa da suka fito sai ga su su 100,000 ne, su kuma su dubu nawa ne? Su 3,000 ne. Aka kafa reniyon, ana ta shawara yaye a yi yaƙin nan ko a fasa. Ƙarshe musulmi suka yanke kawai a gwabza, ba gudu ba ja da baya. Mutum 3,000 za su tunkari mutum nawa? Mutum 100,000. Haka kan suka tunkare su. Aka shiga yaƙi ana gumurzu, kamin ka ce mi an kashe shugaban yaƙi Ja'far. Ana kashe shi, Zaid ibn Harisa ya zo ya karɓe tuta, ya riƙe, aka ci gaba da fafatawa. Kamin ka ce mi shi ma aka kashe shi. Abdullahi ibn Rawaha ya karɓi tutan nan, kamun mi shi ma aka kashe shi. Sai Khalid ibn al-Walid ya zo ya ɗauki tutan nan. Yana ɗaukar tutan nan shi kuma sai ya gano wallahi mun shiga cikin hatsari. Yanzu mahita kawai ake nema a samu a tsere. Ka san tserewa ma iyawa ce. In ba kumandan gaskiya ba ne kai, wallahi in kuka shiga wani rugumacin ba ku iya gudu. Wallahi ka bincike yaƙi, ka tambayi mayaƙa ka shi. Ka zama kana da ƙwarewa yadda za a tserewa in an shiga matsala. Shi ma karatu ne, sai da ilimi ake yin shi. In ba haka ba wallahi da hallaka za ku, ba ku iya tserewa. To saboda ƙwarewa Abdullahi wannan Khalid ibn al-Walid, ko da ya karɓi tutan nan ya gano an shiga cikin hatsari mai girma, kamata a yi dabara a tsere kawai. Sai dabara kawai ya gudu da musulmi. Shi kenan. To lokacin da aka kashe Abdullahi wannan Ja'far, sai labari ya iso cewa ai an kashe Ja'far. Shine wannan hadisin yake zance, ɗan shi yake ba da labari ya ce lokacin da sanarwar mutuwan Ja'far ya zo da aka kashe shi, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, isna'u li ali Ja'farin ta'aman, ku shirya ma iyallan Ja'far abinci, ku shirya ma iyallan Ja'far abinci ku kai masu gudunmuwa, faqad atahum ma yushghiluhum, domin abin da ke shagaltar da su ya riga ya zo masu. Mahallin shahidi cikin hadisin shine in ayi mutuwa abinci ake yi a kai, ba zuwa ake ba a jira a huɗu a ci. Kenan shine karatun da ke da cikin wannan hadisin. In kaga an yi mutuwa wani gida, to in kai musulmin kirki ne mai bin sunnar annabi, zuwa za ka shiryo abinci ka zo ka kawo, sai ka kalli gidan gwalgwadon yawan mutanen gidan, sai ka shiryo musu abinci. Saboda a ka'ida wanda aka ma mutuwa Yana cikin jimami wanda bai samun damar tsayawa ya shirya abinci, ya ta kai kawo har sai ya shirya sanwa ya kawo maka. To tunda baya da wannan damai, to kuma musulunci addini ne na karamci da kara da taimako. To kayan kaga kenan kamata ya makwabta da makusanta duka a yi tayo abinci ana kawowa. In ma su wanda aka marasuwa ya zamanto har da baki sun sabko daga wani gari, daga wasu wajaje sun cika gidan, to ya kamata ka kalli gwalgwadon yawan bakin da suka zo, gwalgwadon abincin da zaka kawowa wanda zai ishi gidan kuma ya ishi bakin nan. Amma ba daidai ba ne ka zo ka yi tagumi kana jiran sanwa. Yanzu yawanci wani ma sai ya ce wannan rasuwa ce aka yi, namiji ne ko mace, ce Allahu akbar, Allah sarki, kawai shi kan nan sai je gyara zama, zai yi jangon yana jiran turan wake. To kaga wannan bai dacewa. Dan haka wannan hadisin ya karantar da mu abin da ke sunna shine shirya abinci a kai gidan da aka yi mutuwa, ba wai a jira su su yi abinci ba su huddo su kawo. Jira gidan da aka yi mutuwa su shirya abinci su huddo ma mutane bid'a ne, ba kyau. Sai dai idan sun rasa, an rasa wannan sunnai, babu wanda ya taimaka masu da abinci, su kuma sun yi baki daga wasu wajaje, to kaga nan wurin sai su kula da bakin su. Akwai kuma hatsarurruka ƙarƙashin haka. Daga cikin hatsarin da ke da kwai, shin shi abincin nan cikin wata dukiya maza tana yiwa wanda ya mutu ya bar marayu, yanzu kai tsaye cikin dukiyar marayu ne za ku fara ci. Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman inna ma yakuluna fi butunihim nara, ko ba ku shiga ciki domin zai hana ku shiga. To kaga siliman duk sai sun shiga, wanda suke zauna suna shafa fatiya, ana huddo abinci, ana wane ne, sai zama sun shiga cikin waɗanda suke cin dukiyar marayu ci na zalunci. Kawai daga mutuwar ubansu farkon wanda ya fara zalunta su siliman, su suka zo suka yi zaune suka ɗora shafa fatiya, ana huddo masu abinci suna ci. Sai sha Jarir ibn Abdullahi al-Bajali radiyallahu anhu, sahabin manzo Allah sallama, ya ce kunna na'uddu al-ijtima'a inda ahli al-mayyit wa sun'a at-ta'am min an-niyaha. Yace mun kasance muna lissafa tattaruwa wajen iyalin mamaci da kuma shirya abinci a huɗu. Yace mu sahabbai muna ganin wannan yana cikin nau'i na kukan mutuwa wanda manzon Allah ya hana. Yace su suna lissafa shi daga cikin anniyaha, yana cikin wannan wanda manzon Allah yana. Dan haka ba a taruwa, mutum mutu ba laihi a zo a mai ta'aziyya, amma ba a zuwa a yi zaune ana jiran sanwa. To shi kuma yanzu sai ya zama abin alfahari ma ga waɗanda suke masu hannu da shuni ne. An yi mutuwa yanzu wani shi yake ai wato lokacin nuna kai yayi, haka sai nuna nan ha gidan da akwai ne aka yi mutuwa, sai ga ana kashe raguna ana kawowa, an huɗu wato katihu na alfarma, an miƙe ƙahuwa, ana ta hira, an shiga harakoki, ana ta abubuwa na sha da na ci, ana nuna isa. To yanzu yawanci haka ake yi, waɗanda suke nuna su sun isa, sun kai sun kawo. To ya kamata a ce duk irin halinka, duk arzikinka, kawai ka bi Allah da annabi ka huta. Ba ai ba ai kawai ba za ka yi ba. In mutane ma sun zo sun yi jangon duka suna jira, sai ka miƙe ka masa diskur, ka ce to salamu alaikum jama'a, Allah ya saka muku da alheri. Duka gaba ɗaya an riga an kawo da mamaci, Allah ya saka mu kowa da alheri, mun sallame ku, kowa tashi ta wajen harakokin shi. Nan ka tashi ka masa bayani su tahin su. Amma kawai ka zauna kuna ta ƙabce ƙabce, kana kallon su suna kallon, kana zargin su suna zargin ka, bai kawai ka ga masa gaskiya cewa an sallami kowa, kowa tashi ya tahe shi. Wa an Sulaiman ibn Buraida an abihi radiyallahu anhuma qala. Kanan kaga in ka kalli wancan hadisin sai da manzon Allah ya ga illa ko me yasa manzon Allah ya ce ayi abinci a kawo masu, sai ya ce faqad atahum ma yushghilu, saboda su abin da ke shagaltar da su ya zo masu. Amma yanzu sai mutuwar ta zama biyu, ga mutuwar dan uwa, ga mutuwar aljihu. Wasu ma in suka kafa wato in suka kafa cunkoso ƙofar gidan nan, sai sun ga kawai an gaji an daina huddawa. Tun ana huddo abinci da nauyi ana huddowa har sai an kai ana huddo hara-hara, sai sun ga sun kwalkwale komi sannan su tashi su tafiyar su. Kaga hakan bai yi ba.
وعن سليمان بن بريدة عن أبيه رضي الله عنهما قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يعلمهم. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya kasance yana karantar da su idza kharaju ila al-maqabiri, idan suka hita zuwa makabartu: Assalamu ala ahli diyari min almu'minina wal muslimina wa inna insha Allah bikum lahiquna as'alu Allah lana wa lakum al-afiya. Rawahu Muslim. Haka manzo Allah sallallahu alaihi yake karantar da su idan sun huta zuwa makabartu domin ziyara, su dora karanta wannan addu'a. Yana wannan ita ce addu'ar ziyarar makabartu, lokacin da mutum zai shiga makabartu sai ya karanta ta. Assalamu ala ahli diyar, kaga sallama ce ko? Kamar yanda kake ma mai rai sallama, to haka ma matacce ma ana yi mai sallama, ko da kau ba zai amsa ba. Wannan kalmar ta assalamu mun fassara ta can cikin karatun sallah. Ala ahli diyar, akan ma'abutan gida, wani gida? Makabarta ko? Kenan shi ma diyari ne. Idan ma diyari kala uku ne. Akwai darul duniya, akwai darul barzakh, akwai darul akhirah. Diyarikin uku ne. Akwai gidan duniya, akwai gidan barzakhu, akwai gidan lahira. Su waɗannan guda biyun duka huɗa ne. Gidan na gaske yana can, shine na ƙarshen, wanda shine na dawwama dindindin. Don haka ahlar diyari ne su ma. Sai ce minal mu'minina wal muslimin, daga cikin mummunai da musulmai, saboda akwai mummunai akwai musulmai cikin su ko. Wa inna insha Allahu bikum lahiqun, kuma lalle mu ma in Allah ya yarda muna nan tahi za mu haɗuwa da ku. To kaga wannan cikin wannan karatun na shiga makabarta ko na ziyarar makabarta, kaga akwai tuna ma kanka cewa kai ma za ka mutu. Kan cewa mu ma za mu mutu akwai kwankwanto kan haka? To me yasa kace insha Allah? Ai abin da yake tabbata ne ba wani kwankwanto, babu buƙatar togace ya cikin shi. Kamar sai kace insha Allah, shi yasa su malamai suka ce litabarrukin, kawai dan neman albarka ne da ambaton sunan Allah. Kamar faɗin Allah ta'ala da la tadkhulunna al-masjidal harama, sai ce mi insha Allah. Allah yake faɗa wa annabin shi cewa zai shiga cikin Makka, tabbas sai ya shiga cikin masallaci mai alfarma na Makka. Amma sai Allah ya ce insha Allah. Ai da Allah ya ce za a shiga sai an shiga, tabbas sai an shiga. To amma aka kawo insha Allah ko? To saboda me? Saboda tabarruki da ita. Na'am. Wa inna insha Allah bikum lahiqun as'alullaha lana wa lakumul afiya. Kenan ina roƙon Allah gare mu kuma gare ku, ina roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da mu, muna roƙon shi ya zaunar da mu lahiya. Rawahu Muslim. To wannan shine zikirin da mutum zai karanta lokacin da ya je ziyarar makabarta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhu ma qala marra Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi quburil Madina. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya shuɗe a kaburburan Madina, fa aqbala alaihim bi wajhihi, sai ya fuskanto su da huskan shi. Yasa aka ce su ma ƴan makabarta in zaka masu sallama ba za ka ba su baya ba, kamar yadda in zaka ma mai rai sallama sai ka huskance shi, to su ma ka huskance su sannan ka masu sallama. Faqala, he manzo Allah ya ce assalamu alaikum ya ahlal qubur, yaghfirullahu lana wa lakum, antum salafuna wa nahnu bil athar. Manzo Allah ya masa sallama ya ce amincin Allah ya tabbata a gare ku, ko kuma sunan Allah assalamu ya tabbata a gare ku ya ku ma'abuta kaburbura. Yaghfirullahu lana wa lakum, Allah ya mamu gafara kuma ya maku gafara. Antum salafuna, ku ne magabatanmu, fa nahnu bil athar, mu ma muna nan bisa kan sawunku. Rawahu Tirmidhi wa qala hasan. To kaga bambancin wannan hadisin da wancan shine shi wancan yana magana ne in an tai ziyarar makabarta ko, shi kuma wanga yana magana in an zo wucewa. Kawai ba ziyara ka je kuma ba makabarta ka tafi ba, amma hanya ce ka ɗauko sai ya zama na bisa kan hanyanka akwai makabartan nan, sai ka bi ta nan. To in ka bi ta nan sai ka ɗan huskance su da huskan ka sai ka karanta wannan nan lokacin da ka zo wucewa. To kaga wannan kuma ya shahi maza da mata ko? Shi na ziyara ai can ba mun karanta cewa mata ba su zuwa ziyarar makabarta kuma ba su rakiyar gawa, amma na wucewa kan hanya fa Wannan duk maza da mata, tana iya mace ita ma ta zo, ya zama hanyar ta ce inda za ta wucewa, ba ziyara ta zo kuma ba makabarta ta nuho ba, amma bisa kan hanyar ta ne, to ita ma in ta zo sai ta karanta. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam la tasubbu al-amwat. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tasubbu al-amwat, kar ku zagi matattu, fa innahum qad afdau ila ma qaddamu, lalle ne su sun riga sun kwarara zuwa ga abin da suka gabatar. Rawahu al-Bukhari. Wannan hadisin cikin shi akwai karantar da mu haramcin zagin wanda ya mutu, matuƙar dai babu wata maslaha cikin zagin shi. Amma in wanda akwai maslaha ne cikin zagin shi, to ya halatta a zaga. Duk wanda ya riga ya mutu, matuƙar babu maslaha cikin zagin shi, to ba a zagin shi. Amma wanda akwai maslaha cikin zagin shi, to ana zagin shi. Akwai dalilai da yawa da suka yi nuni akan haka. Kuma sannan dama wato ko malumma hadisi kaf ba su gushe ba suna ganin halayen mutane matattu, saboda a iya gano riwayoyinsu, ko a karɓa ko ba za a karɓa, cewa da shiyayyen makaryaci ne, wani ɗan bida'a ne, wani ya lalace, wani ya ruɗe, wani duka kaga wannan ai zagi ne shi ma. To amma karatu ne, ya zama karatu saboda da shi ne za a iya gano mutumin kirki da na banza, wanda za a karɓi riwayan shi da wanda ba za a karɓa ba. To shi yasa malamai suka ce idan mutum ya shibka sharri a bisa ban ƙasa kamin ya mutu, kuma sai ana jin tsoron akwai waɗanda ba su san shi ba, su tsammanin su ma suke mutumin kirki ne ko waliyin Allah ne, to ya halatta ka zo ka bayyana sharrin shi, ko da a cikin bayyanawan za a ji kamar akwai zagi gare shi. To matuƙar dai ya zama kyaukyawan manuhanka shine tsoratar da mutane game da kasu ruɗu da shi, su je su bi shi ɓatacce ne, to wannan ya halatta. Kenan don haka babu matsala in dai akwai maslaha ta addini akan aibata wanda ya mutu ko zagin shi ko gayin wasu miyagun ɗabi'un shi, domin shi da ma zagi a larabci aka ce asab, a larabci shine aibatawa, aibata mutum shine zagin shi. To don haka manzo Allah sallam a cikin wannan hadisin ya nuna cewa kar a zagi mutum. Mutum duk komai lalacin mutum inda ya riga ya mutu to shikenan. Ka kame bakinka game da zagin shi ko aibata shi, saboda ya riga ya je ga abin da ya aikata. Yanzu kai in ka zage shi, wataƙilan kai ne za ka cutar da kanka ko ka ƙaru kanka. To shi yasa kaga manzo Allah sallallahu ya faɗi meye dalilin da yasa ba a zagin wanda ya mutu, ko da fasiki ne ko da mutumin banza ne. Manzo Allah ya ce saboda sun riga sun gabata, sun tafi zuwa ga abin da suka aikata, sun cimma sakamakon aikinsu, sannan babu buƙatar kuma a dawo ana zagin su. Rawahu al-Bukhari. Wa rawa Tirmidhi an al-Mughira radiyallahu anhu nahwa. Tirmidhi ya rawaito daga Mughira yadda Allah tabbata gare shi kwatankwacin wannan hadisin na hana zagin matattu. Lakin qala, sai dai ya ce fatu'udhul ahya'a, sai ku cutar da masu rai. Ma'ana shi ya gayi wata illa wadda ba wancan hadisin. Wancan hadisin ya gayi illa cewa saboda sun riga sun je zuwa ga abin da suka aikata, babu buƙata. To shi kuma wannan riwaya sai ya gayi cewa in kuna zagin matattu to za ku cutar da masu rai. Saboda mutum da lalacin shi to yana da ƴan uwa ko, kuma cikin ƴan uwan shi akwai wanda suna ƙaunar shi, ba su son su ji ana aibata shi. To sai ka zo kana aibata shi sai suka ji, kenan ransu zai ɓace, za ka cutar da su, ka ƙuntata musu. To shi yasa babu wata fa'ida cikin zagin mutumin da ya riga ya mutu, sai dai mutumin da zagin shi ko aibata shi karantarwa ne ga wasu, ko mutumin da ya wallafa wasu littattafai na ɓata. Ka san akwai masu ƙoƙari, shi ɓatacce ne, ana ta kwatanta mai ya baro ɓatan nan nashi, ya ƙi bari, ƙarshe tsananin ma ya gamsu da ɓatan da yake, sai ya buga littafi yana kiran mutane zuwa ga wannan ɓatan. To misali sai aka samu wani wanda ya buga littafi yana kiran mutane zuwa ga ɓata, sai ya mutu. Yanzu ya halatta ka gani cewa littafin nan na ɓatacce ne ko bai halatta ba? Dole ma ne, yana cikin nasiha ka faɗa mutane to wannan littafi ku yi hankali da karanta shi. Wannan babban ɓataccen mutum ne hallakakke ya wallafa shi, sai ka ga aibubbukan shi ko da bayan ya mutu ne, matuƙar ya zamanto da manufan nasiha ne, to wannan babu laihi, hasali ma lada mutum zai samu, domin ya yi wa musulmai nasiha, ya tsoratar da su game da wato karanta littafi na ɓata.
Wanda zai janyo masu wato banna cikin addininsu. To wannan shine, don haka kenan haramcin zagin wanda ya mutu akan haka nan ne, akan wannan dalili ne, matuƙar dai babu maslaha ne. Amma idan akwai maslaha ko akwai karantarwa ko wa'azantarwa cikin aibata shi, to wannan wato ya halatta. Sai dai wanda zai aibata in ya zama yana yi ne don ya hole ko don ya sake, amma sai ya yi da sigar kuma wa'azi, amma shi Allah ya sani dan dai ya hole ne ko ya sha fansa, dama haushin yake bashi, to wannan shi yana akan hatsari, manufanci tsakanin shi da Allah ne. Don haka dai matuƙar dai babu wata maslaha ta shari'a, to bai dacewa mutum ya zo ya ɗora aibata wani wanda ya mutu, ko ma wace irin kwaba ya yi, tunda dai ya riga ya mutu, zance ya ƙare, ya cimma aikin shi. Sannan kuma yanzu in ka zo kana zagin shi, to tana yi wa rikici ne za ka yi da masu rai. Yasa wanzan Allah ya ce in kuka zagi mamata sai ya zama na kun yi mi kun cutar da masu rai. To wannan shine ƙarshen Kitabul Jana'iz. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan wurin. Karatu na gaba za mu tashi kan Kitabul Zaka. Wanda mun karanta na daidai, Allah ta'ala ya amfane mu da shi, ya ba mu lada. Kurakurai, Allah ta'ala ya gafarta mana suna musu mu gyara. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله رب العالمين.